الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد, ‘yan uwa masu albarka da muka tattaru a wannan maraice, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannunmu da sake tattaruwa domin ɗorawa akan wannan babban alkhairi akan darasinmu mai albarka na hadisi na ma'aiki alaihi salatu wassalam, ƙarƙashin jagorancin wannan littafi Jami'ul Ulum wal Hikam, wanda yake sharhin 50 ahadithi min Jawami'il Kalim na ma'aiki alaihi salatu wassalam. Idan masu saurare ba mu mance ba, sati da ya gabata mun kammala hadisinmu na 18 a shafi na 219. Yau za mu tashi shafi na 220. Shafi na 220 nan ne hadisi na 19 ya fara, wanda sharhinsa ya ɗauki shafi 19. Don haka aƙalla muna da kusan satuka 8 da za mu yi a wannan hadisin da ikon Allah, kamar kwatankwacin wata 2 kenan. In Allah ya ara mana kwana, sannan za mu kammala. Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan hadisi mai albarka. Shi wannan hadisi an ce mashi na 19 ne, amma kaka lissafa cewa ita ce maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya ta 19. A'a, lissafi ne dai na shi mai tsara littafi domin ka samu sauƙin kwatance. Kaga da an ce ma hadisi na 19 a littafin Jami'ul Ulum wal Hikam, ka san wani hadisi ake nufi. To wannan lissafin ne ya sa ya zo a na 19. Kuma wannan hadisi ne da ya zo daga sahabbai biyu, akwai Abdullahi ɗan Umar, akwai Abdullahi ɗan Abbas, wanda wannan sahabbai manya ne daga cikin manyan sahabbai a daraja, amma su ne ƙananan sahabbai a shekaru. Domin ana faɗin Ibn Abbas, Ibn Umar, kusan iyayensu ake magana a harkar sahabbai kafin su, don haka dukkan su haifaffu ne a cikin musulunci. Ba irin wanda za a ce sahabi wane ba da ba musulmi ba ne ya musulunta. Ibn Umar a musulunci aka haife shi, Ibn Abbas a musulunci aka haife shi. Mahaifin Ibn Umar shine Umar ɗan Khattabi, sunan shi Abdullahi bin Umar. Mahaifin Ibn Abbas shine Abbas bin Abdulmuttalib, ƙanan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi wannan Abbas, bayan gabata khalifofi huɗu, sannan aka yi daular Umayya, to jikokin jikokinsu ne suka kafa daula Abbasiyya, wacce ta riƙi duniya, ta mulki duniya tsawon lokaci. Saboda haka Ibn Abbas shine sahabi na biyu na wannan hadisi, radiyallahu ta'ala anhuma. Ƙala Ibn Abbas ya ce, kun ga wannan kenan labari ne sahabi yake badawa a shi wannan hadisin, amma cikin labarin akwai kalmomi na bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene alaihi salam ya gaya ma Ibn Abbas? Kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na kasance a goye kan dabba baya ga ma'aiki alaihi salam. Kamar in dabba na da direba, to shi Ibn Abbas shine fasinja, manzon Allah shine direba akan dabba.
Ruwayoyi za mu ji wasu sun kira ta alfadara, wasu kuma sun ce jaki ne. Faƙala sallallahu alaihi wasallam ya gulam, a sannan ne ma'aiki ya ce masa ya gulam. Asalin kalmar gulam tana nan ga wanda yake ya wuce tifl, amma kuma bai kai a kira shi rajul ba. Wasu ma na aje gulam a abin da bai kai tifl ba, kamar ka ce ɗan ƙaramin yaro. Shi bai dibi ƙanƙantar shekarunsa ba, amma ya zuba masa wannan gwalagwalan kalmomi da ya kamata duk mai hankali su zamanto jagora ma rayuwarsa. Wato wannan hadisi cike yake da ababen ban mamaki. Idan Allah ya taimake mu mun bibiyi hadisin sau da ƙafa, to zai canza ababe da dama na rayuwarmu. Abin da ya ce masa, inni u'allimuka kalimat, zan gaya ma wasu kalmomi in koyar da kai su. In an ce kalmomi, za mu ji a gaba cewa ka iya kiransu jumloli, kuma ka iya kiransu wasu ƙa'idoji na rayuwa wanda sun wuce ka ce kalma in faɗa ta wuce. A'a, kamar ka ce wata ƙa'ida ce ta rayuwa, in ka kiyaye ta to za ka cimma sakamakonta, in ka wulaƙanta ta to sakamakonta ma zai wulaƙanta ka. Don haka akwai wani abu da kuke cewa a boko a ce theory. To nan kalimat da ya ce za ka iya ɗaukar su a haka. Me theory? Shine wata ƙa'ida ta rayuwa wadda haka take daga farkon duniya har ta ƙare, ba ta canzawa. Yaya ƙa'idojin suke? Ƙa'ida ta ɗaya, ihfazillaha yahfazaka. Wannan shine ƙa'ida. Ka kiyaye Allah, Allah ya kiyaye ka. Wato inda za mu san faɗin wannan ƙa'ida, duk wanda ka gani a cikin wani yanayi to yana da sakamakon abin da aka nema ya yi ko bai ba. Akwai wani bawan Allah dattijo tukub, an zo tsallake wani guri sai aka ga ya daka tsalle ya dire. Shi shekara 80 kana wannan tsallen? Ya ce mu mun kiyaye Allah a ƙuruciyarmu, saboda haka ya kiyaye mu a tsufanmu. Kaga doka ce. Kai yanzu kana ji da kanka, to kula da Allah a sannan akwai lokacin da kuma za ka zama sori, za ka zama abin tausayi. To sannan sai waccan ajiyar ta ma amfani. Ƙarshe ma har ya kai ga kalmar ihfazillah yahfazak, cewa wanda ya rayu a girmama Allah to zai samu karamci ranar mutuwa. Allah shi ba zai kawo nashi sakamakon ko a ce mai da bikin ba, sai sadda kake tsaka mai wuya, baka da mataimaki gabas, yamma, kudu, arewa, ana man raq, ina malam mai addu'a, wa zanna annahu al-firaq, kai kuma ka tabbatar tafiya ta zo, a sadda ko sunanka aka neme ka ba za ka iya ambata shi ba. To a sannan ne Allah zai ma tukwici, sai a ji kana furta kalmar shahada. Wani sirri ne da ba wanda ya san shi sai kai sai Allah. Shi yasa ihfazillaha yahfazak tana nufin gwargwadon yadda ka wulaƙanta Allah a ƙuruciyarka, gwargwadon yadda za ka wulaƙanta a dattijantakarka, kuma gwargwadon yadda ka baiwa dokokin Allah dama suka taka rawa a rayuwarka, to gwargwadon kuma sakamakonka a wurin Allah. Man amila salihan fali nafsihi, wanda duk na kirki kan shi yayi mawa, kan shi yayi matanaji. Ihfazillaha tajidhu tujahak, ya ce ka kiyaye Allah za ka same shi riba wannan kulawar a gaba. Tijahaka ana nufin za ka tsinci hakan a gabanka, ko kuma za ka tsince shi a tsakiyar matsalolinka, wannan kiyaye shi da kai. Wanda duka ga yana yin abin da ya ga dama na sagarabtu da holewa da sharholiya, Wallahi bai sha akwai ranar da zai ce ina ma da. Kun san Ƙur'ani ya hakaito wasu bayi na cewa ya laita ne ƙaddamtu li hayati, ya kai cona, ina ma da na yi tanaji ma rayuwata. Don haka ihfazillaha tajidhu tujahak, wannan kiyaye Allah da kai za mu ji in mun zo sharhi ya ake kiyaye Allah. Sai ya ci gaba da gaya masa wasu irin gwalagwalan aƙida masu tsada. Ya ce idza sa'alta fas'alillah, in har ka ɗaga hannu za ka roƙa ko buƙata ta ɗarsu a zuciyarka kana neman ya za ka samu buƙata, to kakkai tunanin Alhaji, kakkai tunanin oga, kakkai tunanin honorable, kakkai tunanin His Excellency ko His Royal Highness. A'a, idza sa'alta fas'alillah, in za ka roƙa to ka roƙi Allah. Ba ana cewa ba a riƙo da sababi ba, amma kada sababi ya sa ka manta Allah. Duk abin da za ka yi, baka da gata a rayuwar nan wanda za ka samu sama da na Allah. Yau ai gatan farko wanda ba za ka manta da shi ba shi ya yi ka, wanda duk wani wanda zai ma wani gata sai da ya ganka a raye sannan zai maka. Da Allah bai yo ka ba zai yi shi nashi. So ashe baka da sama da Allah. Dan haka kuskure ne wata matsala ta faru a zuciyarka ka kasa ƙwanƙwasa ma Allah ka sanar da shi. Dan haka idza sa'alta fas'alillah, in za ka roƙa biyan buƙata, neman tsari, neman kariya, neman mafita, to kaka manta Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, kuma in za ka nemi taimako, to ka nema taimakon daga Allah. Kun ga wannan kai ka ce irin za ka iya sanyawa ƙa'ida ta ɗaya, ƙa'ida ta biyu, ƙa'ida ta uku, ƙa'ida ta huɗu. To sai kuma aka zo mashi dalla-dalla da zai tabbatar da kowace ƙa'ida. Ya ce wa'alam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Ka sani su al'umma da kake gani, da His Excellency da Honorable da kuma Distinguish da Alhaji, kai hadda malam, duk inda za ka tara su don su amfanar da kai ko da kuwa da misƙala zarra ne na wani abu. Nan kurin aka ce ala ayyan fa'uka bi shay'in, aka kawo shi na kira, ma'ana su amfanar da kai da abu komin mitsilun shi, komin ƙanƙanta abun. Lam yanfa'uka, ba za su iya amfanar da kai ba illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, sai dai abin da dama Allah ya baka ne. Su iyakarsu ‘yan aike ne. Eh? Su mutane ‘yan aike ne. In Allah bai baka ba, komin saninka da su, komin kamun ƙafarka da su, ba za su baka ba. Kuma shay'in ɗin nan an sa komin ƙanƙanta abin ba za su iya baka ba sai in Allah ya baka. Saboda haka in za ka roƙa ka roƙe su, ba ka roƙi mai abun ba, su ba su da shi. Shi yasa in mun zo sharhi za ku ji bawan Allah da aka kawo mawa, aka ce baka ce na gode ba, ya ce to ai ni na gode ma wanda ya aiko ka, ba wai kai ba. Ce ni fa ni na baka, ya ce a'a, kai dai kawai an aiko ka. Kuma wannan shine asalin aƙidar tauhidi. Idan da so samu ne ka iya ganin ko saye kai da kuɗinka Allah ne ya baka, ba kai ka ba kanka ba. Kuma ka iya ganin duk wani wanda ya yi ma wata alfarma to Allah ne ya aiko shi ko ya yi amfani da hannunsa ya baka. Saboda haka ba su iya maka abu don raɗin kansu sai in Allah ya rubuta a maka. Kaga in ka san wannan, wallahi za ka zamna lafiya. Za ka kalli kowa a matsayin sababi ne.
Kai da ka kama dahir, kai da kake da tabbas. Ya ce wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay, da za su tattaru kuma da nufin cutar da kai, suna nan suna maka mitin, so suke su ga bayanka, kullum ƙoƙari suke su ga sun cutar da kai. Allah ya ce ba su ba ne ba abin kai ƙorafi gare su ko wani firgita game da su ko wani. Lan yadurruka, ba su isa su cutar da kai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, sai gwargwadon wannan abin da dama Allah ya rubuta zai shafe ka. Saboda haka Allah cewa yayi wallahu ya tawaffal anfusa, Allah shine kadai ke iya ɗaukar rai, amma za a ce wane ya kashe wane. Hatta mala'ikan mutuwa da Allah ya ce qul yatawaffakum malakul mauti, shi ma ɗan aike ne. Saboda haka Allah shi ne wanda yake amsar rayukan ba shi ba, sai in an aike shi, ba don raɗin kansa yake abin ba. Don haka ba sa iya raba ka da wani alkhairi, su sada ka da wata damuwa, sai in dama an rubuta a gare ka. Rufi'atul aqlam, kuma kakka manta an riga an gama, tuni an ɗauke alƙalami. Wa juffati suhuf, kuma har takaddun sun bushe. Ka kaddara rubutun an yi shi ne da tawada, to takarda ta bushe, alƙalami an ɗauke. Fassarar shi, an riga an gama komai na rayuwarka, babu wani abu da za a yi sabo. Tun gabanin halittar duniya da shekara 50,000 Allah ya gama komai. Kuma komai ɗin ba wai na jiya ba ko na yau, har wanda zai zo daga nan zuwa ƙarewar duniya duka yana nan dawwane. Kawai in lokaci ya yi, implementation ake yi. Akwai abin da ake ce ma planning, shine ƙaddara. Akwai abin da ake ce ma executing, shine qada, zartarwa. So Allah ya riga ya gama ƙaddara, yanzu yana zartar da ƙaddararsa ne a cikin al'amurra. Yadda ka ga misali, oh, wai dama wurin nan hanya ce a Abuja, ni dai ina ta ganin gurin kamar wani rara fili, ashe an riga a planning akwai shi, ashe nan dama flyover ce. Sai da aka zo sai kaga kuma kaga gata ta fito lafiya lau. Amma da kai gani kake yi kamar wani rara fili ne, mai zai hana a ɗanyi 'yan wasu shaguna nan? In ɗan adam na da irin wannan ya yi planning na dogayen shekaru. Ana ce Janar Murtala yana daga cikin wanda suka ƙirƙiri Abuja. Yau ba shi duniya, ga ka gani muke ganinta bayan abin da can baya wasu ne suka zamna suka yi tunaninta. To in ɗan adam na da irin wannan, ina ga Allah? Su wannan shine hadisin da ke gaba gare mu. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi. A waƙala hadisun hasanun sahih, ya ce hadisi ne hasan kuma sahih, kalma biyu wadda za mu zo cikin ma'anarta gaba. Wa fi riwayati ghairi Tirmidhi, a ruwayar da wasu suka ruwaito wanda ba Imamu Tirmidhi ba, ta ƙunso lafuzza kamar haka. Za ku iya comparing ku gane bambancin ta farkon da wannan. Ihfazillaha tajidhu amamaka, kaga can tajidhu tijahaka, nan kuma tajidhu amamaka. La'alla amama ta zamshi ta ce fassarar tijaha. Tijaha, domin na ce in kama Allah abin da Bahaushe ke ce ma 19 ta arziki, to shi zai maka 199 ta arziki a gaba. Baya tafiya a haka nan kama Allah abu baka ga sakamako ba. Shine tajidhu amamaka, a gaba za ka tsinci abin. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Wannan ruwaya ta ce kuma ka yi alaƙa da Allah mai kyau a sadda kake kai, sai ya waiwayo ka a sadda kake ba kai ba. Ai an gane Hausar. Ma'ana yanzu kai ke ɗasawa, kai ke faɗa a ji, amma ka san cewa ba za ta dawwama ba. Domin masu hikima na cewa lau damat li ghairika lama wasalat ilaika, da ta dawwama ma waninka, kai ma da bata zo kanka ba. To duk tsiyarka, rayuwarka na da tenuwa, kuma akwai sadda kai ɗin kai ne.
Amma akwai sadda kai kanka ka san ba kai ba ne. To sadda ka yi ma Allah abin da ya dace a sadda kake kai, ga nishaɗi, ga walwala, ga lafiya, ga ƙuruciya, ga abin duniya, ga ƙwalwa na ja, kai na fisga, sai baka goce network ba, ka tafi tsarin Allah. To sadda duk waɗannan suka sabka ƙasa, suka yi collapse, sai Allah kuma ya kalli hidimarka da daminiyarka. Ko da ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Za mu zo wajen sharhin hadisin, ana ba da misali da Annabi Yunus. Kun ga a Suratu Safat Allah cewa yayi Annabi Yunus ya rayu a matsayin na Allah. Yau da ya shiga cikin matsala, aka ga cikin kifi ya haɗe shi, ga duhu na cikin, ga duhun rafi, ga duhun dare, duk shi ɗaya. Shine na dafi zuluma. A sannan ne ya kira cikin dufai, ya ce: "La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin." Allah, ni mai zalunci ne, na zalunci kaina, saboda haka Allah ka kawo min agaji. To menene Allah ya ce? Falaula annahu kana minal musabbihin. Da ba dan Annabi Yunusa a sadda yake walwala ya san da zaman Allah, ya riƙe Allah kam, lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'athun, da Allah bai saurare shi ba. Me ma'anar ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda? Ka kulla alaka da Allah sadda kake walwala, sadda kake kai, sai ka ga sadda ka shiga wani hali, cikin gaggawa an kawo maka agaji. Aka ce da Yunusa bai damu da Allah ba sai a wannan yanayin, to da shi ma Allah ya kau da kai daga barin shi a wannan yanayin. Amma in kun lura, mu yanayin rayuwarmu, mu kullum sai ka za ka hau mota ba bismillah, za ka yi ki ba bismillah, za ka sa giya ba bismillah, za ka fita da ƙarfi ba bismillah. Amma da ka haura ka ji ba birki, gashi ka tunkari kwana ga gangara, sai kuma inna lillahi wa inna ilaihi. Kaga da baka san da Allah ba, amma yanzu da ka ga go no go, yanzu ka tuna akwai Allah. To ka'ida ta ce ta'arraf ila Allah fi raha, ka kwakume Allah a sadda kake da lafiya, a sadda kake da walwala, a sadda kake kai din, sadda ba wata matsala tare da kai. To radda ka shiga matsala, cikin gaggawa Allah zai kawo maka agaji. Ba wai yana kyala kowa bane ba dan wai da can baka kiran shi. Shi Allah cewa yi walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Ma'ana da Allah ta'ala yana biye ta mutane, duk wani sharri da suka kirawo ma kansu ya biye ta su ya sa su a ciki, da ba su bane ba. Amma shi Allah sai ya zamanto afuwa ta yawa da yawa da yawa, ko da ba ta yawa a cikin al'amuransa. Shi yasa ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk bala'in da kuka gani tsiyakku ce, dan ma Allah na kau da kai daga wasu ababen. Shine ta'arraf ila Allah fi raha, kai ƙoƙarin gwada ma Allah kai na ƙwarai ne firraka. Arraka shine lokacin walwala, lokacin lafiya, lokacin wadata, lokacin gwamnatin kace, lokacin kai kake kanka, kana ganiya, kana kan network. To ya arifuka fi shidda, shi kuma sai ya tallaba ma in ka shiga tsanani. Shi ma dai kamar wancan ne, ihfazillaha yahfazak. Wa'lam anna ma akhta'aka lam yakun liyusibuk. A wannan ruwayar cewa yayi ka sani duk abin da ya kucce baka kama ba, dama ba za ya zan da kai ba. Ma'ana akhta'aka ya taho sai bai same ka ba, to ba wayanka ya hana ya same ka ba, ba tanajinka ya hana ya same ka ba. Lam yakun liyusibuk, dama ba a rubuta ba cewa zai same ka. Wai masu Hausa suke cewa duk bindigar da ka ji ƙararta, to ba kai aka harba ba.
Ma'ana in kai aka yi saiti sai dai wani ya ji ƙarai, kai tuni taka ta ƙare. Saboda haka ma akhta'aka lam yakul liyusibak, abin da bai cin maka ba dama ba a kaddara zai cin maka ba. Wa ma asabaka lam yakul liyukhti'ak, abin da kuma duk ya taɓa ka to dama ba a tsaro cewa zai kuskure ka ba. Walam annan nasra ma'a sabr, ka sani cin nasara na liƙe da haƙuri. Nuna min wanda ya yi nasara ba haƙuri, bai haƙuri ba. Duk wani wanda kai gana ya yi nasara to ya gama da haƙuri. Wasta'inu bis sabri. Wa annal faraja ma'al karb, kuma duk inda ka samu alkarbu shine ɗaci, ƙunci, takura, ɓacin rai, damuwa, shiga cikin tsanani, ma'al faraj akwai wayar gari. Ma'ana duk yadda gari ya dare to gari zai waye. Nan an kawo faraj farko shine yaya damuwa, sai aka ce ma'al karb, yana tare da damuwa. Kamar inna ma'al usri yusran, duk in kaga kunci to akwai sauƙi gaba yana tafi. Sai dai in kai ka gamu da irin gazawa na gaja haƙuri to shine za ka ga nisan shi. Haka fara mata nasrullah, Allah ya ce ala inna nasrullahi qarib. Saboda haka alfaraja ma alkarb wa inna ma al'usri yusran, gashi nan ma da shi ya rufe, ya ce duk tare da tsanani to akwai sauƙi. Da haka ba sa yiwuwa a ce tsanani ya ɗore har abada ko sauƙi ya ɗore har abada, suna canzawa ne, wannan ya zo a duci, wancan ya tafi. To wannan shine hadithin mu da mun ji shi na Imamu Tirmidhi da kuma ruwayar da ba ta Imamu Tirmidhi ba. Akwai wanda bai gane lafuzan hadithin ba kafin mu shiga sharhi? Kace?
Na ce inda aka ce wato kar ka in mutum ya maka alheri, ka gode ma Allah. Na gode ma Allah. Kai kai mun a na gode ma Allah. To ya za a yi karo da wancan magana man la yashkuru nas, la man la yashkuru nas?
Za mu zo ga sharhi, za ka gane abin da ake ƙoƙari. Ba ana cewa ba sababi bai da wani tasiri. Wannan hadisin shi yana nuna mana ina zuciyarka ya kamata ta kasance. Wane da za ka gode mawa da baki ake so, amma shi Allah da za ka gode mawa da zuci ake so. To ba sa karo. A nan ba ana nufin cewa wancan da yake faɗa cewa Allahn da ya bani na gode masa ba fassarar shi ba wanda ya yi maka ka zamanto shi bai cancanci ko kallon kirki ba. Ba a nuna mana haka. Amma galibinmu gani muke shi wannan da ya kawo to ba wanda ya cancanci godiya sai shi, kuma kwata-kwata ba ma tuna Allah. Yanzu akwai wanda zai ce maka in dai na sha paracetamol to komi ya tafi, amma ba sai Allah ya yarda ba. To ɗauka muke yi cewa a ai wannan yana cikin falsafa, na san sai Allah ya yarda, amma ba sai na kai nan ba. To akwai buƙatar ka kai nan. Saboda haka ka ji cewa ko me na sha da sunan magani, kowane likita ya taɓa ni da sunan ƙwararre, ba zan samu waraka ba sai Allah ya ga dama. Amma sai na ce ai in dai aka kai ka Abuja Clinic to tabbas akwai ma wanda za ku ji a nan ana ce masa wane ya rasu, ya ce wane, inna lillahi, me ya faru? Ai bai lafiya. To ba a kai shi asibiti ba? A an kai shi sai General Hospital. Ya ce a dole ya mutu. Yo ai da an fita da shi zuwa waje, ko da an kai shi Germany, da yanzu yana nan muna yawo da shi.
To don haka akarmakallahu, tambayar da yake yi cewa hadisi ya ce wanda yake cikin sunan ya ce yayin godiya ma mutane, godiya ce ta baki, amma a asali wanda ya ma baiwa shine Allah. To kuskuren mu da muke yi wanda hadisi ke son mu gyara shine kaga kwata-kwata zuciyar ta kama ba ta kawo Allah cikin mas'ala, ba wata gudunmuwa Allah, ni dai wane ne shi ya ban kuma shi na sani, saboda haka godiya ta tabbata ga wani ba ga Allah ba. Shi yasa yayin da aka ce maka alhamdulillahi rabbil alamin, abinda zaka ji masu tafsiri na cewa dukkan godiya babu wani wanda ya cancance ta, in ma kama wani to wakilci ne, amma wanda ya cancance ta na asali lillahi rabbil alamin, ga Allah take, ubangijin kowa da komai. Don haka babu dalilin ka ce misali za ka yi gum ka ƙi gode ma mutane. Sunna ce ma ka ce ma wane na gode, amma a asali godiya ka ina ya kamata ta zanta tushe ta asali ta zuci? Ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu rinka jin wannan har a zuciyarmu yana da ma'ana. Amma ba a hana ka ce ma wane Allah ya saka da alkhairi ba, ko da kuwa abin da ya ma kana ganin ma haƙƙinka ne ya kawo ya baka, still wannan godiya za ta sa ya ji daɗi. Amma kakka ƙaddara shi ne mai yi, kuma in bai yi ba ba mai yi, kuma in ya yi shi ne komi zai yiwu. Wannan shi ake so a raba mu da shi, domin a ɓangaren tauhidi abin yana gama kamar ka naɗa shi wani Allah ne ƙwarya-ƙwarya a zuciyarka, tunda kana ganin shi ma in yayi ne yiwuwa take yiwuwa, in bai ba babu yiwuwa ba za ta yi ba. Kaga a haka tauhidi ya samu tasgaro. Ina fata mun gane. Amma muna tare da kai akramakallahu cewa a gode ma wanda ya yi da kyau. Kuma haka aka ce ba laifi ba ne ka tuhumi matsala in ta faru da kai, tare da cewa ba abin da zai faru sai da ƙaddara Allah. Amma still za ka iya yiwuwa ka kalli inda aka samu kuskure domin gyara shi. Me yasa kai kaza? Ba kawai za ka ce ba to shikenan a wuce, Allah ne ya kaddara, ba wata matsala, kenan gobe ba za a gyara ba. Don haka kuskure ana kallon ta ina ya zo domin a toshe ƙofar maimaituwar shi, amma tare da imani da wa ma sha'una illa an yasha Allah. Shikenan mu tafi ga sharhi. Alaikum salam. Na'am.
Dangane da wannan kalmar rufi'at aqlam.
Rufi'atil aqlam wa juffatis suhuf.
To shin dangane da na ji kamar ana magana akan irin daren Lailatul Qadr.
Eh, yana canzawa yayi nan yayi nan.
Kamar in ya zo a bayan sai Allah Subhanahu wa Ta'ala yana saukowa lokacin daren Lailatul Qadr.
Ni na fi so ku tambayi ma'anar lafuzza, amma dai in ana matsaloli a matsala ɗaya da kuka yi tambaya sai kun samu misali 10 da malam zai kawo. Kaga maimaita kanmu za mu. Saboda haka abin da ya shafi wata matsala da ke yawo maka, in Allah ya sa kana nan muka zo kan kalmar sharhinta, har abin da ma baka tambaya ba zai kawo. Amma dai a taƙaice batun ƙaddara ta riga ta gudana, gaibi ce ba wanda ya ganta. To wannan gaibi Allah bai nuna ma kowa ba, amma yana nan kammalalle har ƙarshen duniya. Amma wani abu da za ka iya cewa misali yau ya zo haka, gobe ya zo haka, duk ya gama yawace yawacen shi ba zai tsallake ƙaddara ba. Ita ƙaddara ta riga fata, in ji Bahaushe, an riga an yi ta. Amma abinda duk ga ya gudana, har ai ana bayyana cewa wani an kaddara zai shekara 60 ya rasu, amma saboda sadar da zumunci sai Allah ya ba shekara 70. Sai ka ce to ina Allahn kaddara yake ana? Ka gane? Saboda haka asalin Allahn kaddara na Ubangiji yana nan ya gama komai. Yadda ka san a ce ba zai yiwu ba yanzu architect da ya san me yake ya zo kawai ya kama ginin gida ba zane, sai ka ce akwai hauka ciki, domin wani gurin sai an rusa shi. To Allah shi ne zai yi abu kawai babu tsari, shi yake da asali. Har ma ya ce yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah na iya amending abin da ya ga dama ya tabbatar ko ya kauda wanda ya ga dama, dan master plan yana hannun shi. Shine a Lauhil Mahfuz da aka ce Ya gama rubuta ƙaddarori tun gabanin halittar duniya da shekara 70,000. Saboda haka batun daren Lailatul Qadri wannan shekarar ya zo a haka, gobe ya zo a haka, malamai ma cewa suka yi kwata-kwata ka daina wahalshe da kanka, Allah bai kaddara maka ya ce ma gashi ba, shi yasa nufi dai akwai shi, kayi imani, amma kai ta ibada, in dai ka raya duka daruruwan to ka same shi. Amma da yadda za a nuna maka, da manzon Allah aka nuna mawa ta ci gaba da ɗorewa, sahabbai suka sani, duk kowa ana so ne ka raya daruruwan, shi kenan an ɓoye ne don haka. Ina jin akwai waɗanda kuna da a Hausa literature suna rubuta ɗan wani labari, wani mahaifi yake ce ma ɗansa akwai taska babba tana nan an binne a gona, saboda haka in kai ƙoƙari za ka gano ta. Uba ya kwanta ya mutu, ɗaya ya tafi tunanin ina ne zai ga taskan nan. Ƙarshe ya je ya huɗa gona, ya nome gona ta tas, bai ga komai ba. Sai ya ga to da in wannan wahalar banzan, tunda na nome ko ina, in yi shuka mana. Shine ya yi shuka, ya banya ta yi kyau. Ƙarshe ya zo girbi, sai ya ce, "Oh, baba na nufin in yi noma nan ne taskar take, ni kuma ɗauka nake yi akwai wani guri da ya dunkula wani akwati a wani guri." To abin na kama da haka, cewa ka baza damtse kai ta neman daren Lailatul Qadri, ka gamu da yarda Allah, ba komai ba ne ba illa neman yarda Allah, kuma ka gamu da shi. Allah ya samu dace. Wani can ya ɗaga hannu. Na'am.
Jumlolin nan biyu na ƙarshe da aka baddala, farko aka kawo far sannan kar,
Eh. Na'am. Eh, usra sannan yusuf.
Baddala wannan kai dama ya kamar magana kila ko ƙarin bayani.
Kawai hikimar da malamai suke cewa a usulubin Larabci, takdimi ma haqquhu ta'khiri yadullu ala al-ihtimamu bihi. Duk sadda wani abu da ya kamata a jinkirta sai aka fara da shi, to yana nuna mahimmancin shi wannan kafin wancan. Misali, Allah Tabaraka wa ta'ala a Suratu Shura, daga can bakin boda, ya ce lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha. Sai ya ce ya habu liman yasha'u me inathan. Allah na ba wanda ya ga dama a cikin ɗiya sai ya ba shi mace. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, kuma in ya ga dama sai ya ba wanda ya ga dama maza. Kaga a asali abin da ake karantarwa, mutane sun fi son mazan, kuma matan ne ba a so. Shi kuma Allah da yake son ya nuna su ne ba a so, sai ya fara da su. Maimakon ya habu liman ya sha'ul dhukur wa ya habu liman ya sha'ul inath, wanda duk ɗaya ne, amma sai ya fara da masu rauni domin magana ce akan tausayinsu. To nan an fara da usur, wanda shi ne galibi idan ya yi tsanani nan da nan kake neman yusur, amma in kana yusur baka neman usur. Ma'ana ba wanda yake cikin sauƙi da zai ce kai Allah dai ya kawo tsanani, akwai shi? To saboda haka wannan sai aka fara da wanda shi ne damuwa. Shi kuma farji da aka kawo faraj ma'al karb, kamar mutum ne wanda yake yiwuwa a ce masa asali kai karbu ke ruɗa ka, amma ka sani tare suke. Har ma sai aka fara kawo maka wannan domin kada ka sa ran akwai nisa tsakaninsu, ba wata tazara. Amma a asali akasi ne, domin shi ɗan adam kafin ka je yana neman yayewa, to sai in yana cikin damuwa. To amma sai aka ce ka sani cewa yayewa na tare da damuwa, kuma wani lokaci kwata-kwata yayewa ba ta garɗi irin sai da ka shiga damuwa aka yayi. Yanzu wanda ya gaji kuɗi, Shi bai fa wata wahala ba, kawai tashi ya gan shi yana fantamawa. Tsakaninku da Allah, zai san garɗin kuɗi irin wanda ya ɗanɗana baƙin mugun talauci, ya masa ɗaurin huhun goro, sannan ya kuce da ƙyar sai ya samu walwala? Za ka ga ko sanin ƙimar arzikin ba za ka haɗa su ba. Don me? Domin wannan ya ɗanɗana kishiyar wannan abu. Shi sa Umar cewa yake ma mu kanmu yanzu musulmi ba mu san tsadar musulunci ba, don ba mu taɓa ɗanɗana kafirci ba. Inda mun rayu lokacin da ba musuluncin, muka ji yadda tsanani yake, to da sai mun gane ƙimar musuluncin kamar me. Kuma ku kalla da dama wanda ya fahimci musulunci ta hanyar wadatuwa da dogon zurfin bincike da sauran waye, sannan daga ƙarshe ya gane ashe duk wahala ya a rayuwa, yanzu ne ya zo zuwa ga haske. Rukon shi da musulunci ba za ka daidaita shi da wanda kawai an haife shi ba ne ya gan shi musulmi, bai ma san tsadar tukwicin da Allah ya mashi ba. Har akwai wani a ƙasar nan da yake cewa shi wallahi matsalar shi kawai da Allah ya yi shi musulmi, shi damuwar shi mai ba wani ci gaba a ce kai musulmi. Ma'ana shi yana ganin wannan shine kawai cikas a rayuwar shi da Allah ya yi shi musulmi. To amma fa ka sani, tsadar wannan musuluncin kuɗi ba su sai maka, alfarma ba ta baka, gidan wane na hito ba ta sa ka zama. Duk wannan kuɗin, akwai wanda da kuɗin amma kuma bai samu ba, da milkin bai samu ba. Allah ya ce ruba ma ya waddu ladina kafaru law kanu musulmi. Da dama kafirai na gurin ina ma su ne musulmi, ina ma su Allah ya yi ma wannan kyauta. Annabi Yusuf na tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Nabi Yaqub, Ibrahim, inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Rabbana waja'alna muslimaini lak. Duka wannan yana nuna ma tsadar abin, amma wanda bai san tsadar ba sai yake ganin shi bagas, yake ganin shi ribis, yake ganin shi ba ma wata matsala ba ne. Har ma akwai mai ganin shi da za a amshe musuluncin nan ma a mai da shi ƙasar Turai ya zama shi ne wani a wurin, wala da ya yarda, saboda bai san me ya rasa ba. Amma in an baka duniya da kewayenta duka, wannan musuluncin da aka amshe a hannunka kayi asara ne, ba ci gaba kai ba. Ina jin za ku ji ana wallazina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi min azabi yawmil qiyama, cewa wanda ya kafirci da zai zamanto ya mallaki duniya da ninkin duniya so duniya, in ya je gaban Allah zai so ya ba Allah duka dan ya fanshi kanshi, kuma ba za a amsa ba. To kai ko simple za a ce zo wuce. Kaga wannan ba karaman karramawa ba ne. Kuma mu ɗan shiga sharhi kada lokacin ya ƙare. Ko lokaci ya yi? Ɗan saura, kun ga ba ma baban sauran ba ne, ɗan ne. Ya ce hadal hadithu kharrajahu Tirmidhi min riwayati Hansh as-San'ani, mutumin Yaman. Ma'ana tabi'in tabi'in da ya fidda hadisin har ya shahara ya yaɗu ya zan kowa ya san shi, shine wannan ruwayan an Ibn as-San'ani. Shi kuma ruwaya ta tafi zuwa ga Ibn Abbas. Wa kharrajahu Imamu Ahmad, amma waccan ruwaya Tirmidhi ne, shi kam Imamu Ahmad ya fidda wannan ruwaya min hadisi shi dai wancan Hansh aiba min isnadaini akharaini munqati'aini. Shi yana da isnadai daban, ba wannan na Imamu Tirmidhi ba, amma dukansu suna da inqita. Walam yumayyiz lafza ba'dha min ba'din, bai iya tantance tsakanin wannan luwayar da wancan ba. Wa lafzu hadithihi, lafzin Imamu Ahmad, ya gulam a ciki, au ya gulaim. Kun ga bayan gulam, gulaim, lafazin Imamu Ahmad kenan. Ala u'allimuka kalimatin yanfa'uka Allahu bihinna, me zai hana in gaya ma wasu kalmomi da Allah zai amfanar da kai da su? Wannan fa ana nuna maka su a sadda suke ruwaya hadisi.
Yadda nabi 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 zuwa wani malami na ji lafazin bakin shi, ban canza harafi ko wasali, yadda ya faɗa haka zan kiyaye. Saboda haka ya kawo ruwaya Imamu Ahmad ta lafazin da ya samu a waccan hanya da wannan lafazi, ya gulaim, ko da shakkar rawi, ya gulam ko ya gulaim. Ala, don jan hankali, wa'allimuka kalimatin, me zai hana in gaya ma wasu dokoki, yanfa'uka Allahu bihinna, wanda Allah zai amfane ka da su. Fakultu bala ya Rasulallah. Wancan ya nuna uslubi at-targhib ne, kwadaitar da shi yayi. Yace ƙwarai ko ya ma'aiki, a gaya min. Yace ihfazillaha yahfazaka, ihfazillaha tajidhu amamak, ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifuka fi shidda. Wannan duk mun ji su a baya. Wa idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah, qad juffatil qalam bima huwa ka'in, falau anna al-khalqa kulluhum jami'an aradu an yanfa'uka bi shay'in lam yaqdihi Allah lam yaqdiru alayh. Yace alƙalami ya bushe da abin da zai tabbata daga nan har ƙarewar duniya. Ka sani da al'umma ko dukkan halittu gaba ɗaya za su yi nufin amfanar da kai da ɗan wani abu wanda Allah bai yanke zai same ka ba, ba za su iya ba. Wa in aradu an yadurruka bi shay'in lam yaktubuhu Allahu alayka lam yaqdiru alayh. Haka inda sun nufin cutar da kai da abin da Allah bai rubuta zai same ka ba, ba za su iya ba. Wa alam anna fi sabri ala ma takra khairan kathira. Yace kuma ka sani a cikin haƙuri bisa abin da ranka baya so akwai alkhairai masu yawa. Kun ga har yaƙi Allah cewa yayi kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum. Dan haka haƙuri akan abin da baka so alkhairi ne mai yawa. A gaba za mu ji zai yiwu har ginin jikinka kaga kai bai ma ba, kama da za ka haƙura sai ka rayu lafiya lau. Hakanan za ka ga irin wani ma na cewa ni da ma Allah bai wani Najeriya ba, ya ka iya? A hakan in kai haƙuri akwai alkhairi mai yawa. Hakanan da za ka kalli gidanka ka ce ba nan ya kamata ba, da kamata ya a ce wai yaro ne ya kalla ya ce wallahi ni da an yi shawara da ni to da abila aka haife ni. Kai ka san da ba a shawara to ai irin shi na da yawa a manya. Akwai kuma mai cewa Annabi Adam ya ja mana da duk muna aljanna. Waye gaya ma? Shi kai shi Annabi Adam cewa ya ku zarge ni da abin da kaddara ta riga fata, ni ba zan iya komai ba wanda kaddara ba ta riga ta tabbata ba. Saboda haka nan ya ci gaba da cewa falau annal khalqa kulluhum jami'an aradu an yanfa'uka bi shay'in lam yaqdihi Allah lam yaqdiru alayhi, wa in aradu an yadurruka bi shay'in lam yaktubuhu Allah alayka lam yaqdiru alayhi. Ko da sun so cutar da kai, in Allah bai rubuta maka ba, ba yadda za su iya. Sannan ya ce wa alam anna fi sabri ala ma takara khairan kathira wa anna nasara ma'a sabr, cewa haƙuri shi ke tare da nasara, ko nasara na tare da haƙuri. Wa annal faraja ma'al karb, sannan yayewa na tare da ɗaci. Wa anna ma'al usri yusran, sannan kunci na tare da sauƙi. Yace to wa hadha al-lafzu atammu min al-lafzi alladhi dhakarahu ash-shaykh rahimahullah. Yace wannan lafazin na Imamu Ahmad ya fi cika fiye da lafazin da yake a doron nassin littafi, domin kun ga ya ƙara da wasu fa'idoji. Sannan wa azahu ila ghairi Tirmidhi, amma ya liƙa hadisin zuwa ga ruwayar wani Tirmidhi. Wallafzu alladhi dhakarahu shaykh rawahu Abd bin Humayd fi musnadihi. Shi wancan lafazi da yake a gaba gare mu a doron nassin hadisi, Abdu bin Humayd ya ruwaito shi a Musnad nashi, amma bi isnadin da'ifin an Ata an Ibn Abbas. Wa kadhalika azahu Ibn Salah fi al-ahadith al-kulliyya allati hiya aslu 40 الشيخ rahimahullah. Wato shi Ibn Salah asali idan kuntuna a muƙaddima ta wannan littafin mun bayyana shine malamin Imamun Nawawi, shi kuma Imamun Nawawi yana gaba da Ibn Rajab. To asali littafin Ibn Salah shine ya yi wani littafi mai suna Ahadithul Kulliya, hadisai waɗanda suka game rayuwar ɗan adam wanda babu wani fanni da bai shigo ba. Sai ya tato wasu hadisai. To shi kuma Imamu Nawawi da ya zo sai ya ƙara a kan na Ibn Salah. Shi kuma Ibn Rajab da ya zo sai ya ɗauki Arba'unan Nawawi sai ya mai da shi Jami'ul Ulum wal Hikam a 50 ahadith min Jawami'il Kalim min Kalam Sayyidil Mursalin. To in mun lura za mu ga ƙari ƙari ƙari. Sai yake cewa to wancan ya zo ga ruwayan Ibn Salah da ya fidda su ila Abdi bin Humaidin wa gairi, wanda ya aika ma Abdu bin Humaid da waninsa. Wa qad ruwaya hadha al hadith an Ibn Abbas min turuqin kathira min ruwayat ibnihi Ali. Akwai ruwaya Ali ibn Abdullah bin Abbas wadda ita ta yaɗu ta fantsama daga hannun Ali wa maulahu Ikrima, da maula Ibn Abbas shine Imamu Ikrima, wanda shi ma babban malami ne. In an ce maula, akwai maulal hilfi, akwai maulal minna. Ma'ana kamar ka ce asalin wane da ya zo garin nan bawa, to amma sai gidanmu aka taru sai aka biya kuɗin bautarsa, shikenan sai muka ce mun yanta shi. Shi kuma sai ya ce bai da yan uwa a garin nan sai mu, mu ne uwa mu ne uba. To sai mu rinka cewa maulana, kamar yadda ake ce ma Imamul Bukhari al-Ju'fiyu maulahu. Sannan akwai maula al-Islam. Su a wancan lokaci ba irin mu ba yanzu. Ɗauki yadda in mutum ya musulunta a hannunka, to investment ne kai a bankin Allah, saboda haka ba za ka so wannan investment ya samu matsala ba. Za ka riƙe shi a matsayin kai ne gatan shi, kai ne uwa, kai ne uba, har ma da kai yake nasaba, don so kake ka raini musuluncin nan kada ya canza har ya mutu. Sai in ya mutu akan musuluncin nan sannan ne za ka samu la'ay yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Amma ya musulunta yau ya kafirta gobe, me naka? So wannan maula suna yin shi na Islam. Wane ya musulunta hannunka, ka raini imaninsa ya ci gaba da wanzuwa, ba wai ka yadda shi ba kawai ka dai naɗa masa kalmar shahada to shi kenan. Don haka nan ya ce akwai Ikirima maula Ibn Abbas, akwai Ata bin Rabah bin Abi Rabah, babban malamin mutanen Makka, wa Amru bin Dinar, wa Ubaidillah bin Abdullah, wa Umar maula Ghafara, wa ibn Abi Mulaika wa ghairuhum. Duk wannan tabi'ai ne da wannan hadisi ya shahara ta hannunsu. Wa asahu turuqi kullaha tariqu Hanfi San'ani allati kharrajaha at-Tirmidhi. Dukkan wannan ruwayoyi, wannan da ke gaban mu ta Imam Tirmidhi ita tafi inganci. Wa ghairuhu, wa kaza qalahu Ibn Munda. Wa qad ruwiya an النبي صلى الله عليه وسلم أنه وصى ابن عباس بهذه الوصية من حديث علي ابن أبي طالب. Cewa wata ruwaya ta zo cewa ma'aiki ya yi ma Ibn Abbas wasiya da wannan hadisi kamar yadda yake a ruwaya Ali ibn Abi Talib, da kuma ruwaya Abu Sa'id al-Khudri da Sahal bin Sa'ad al-Sa'idi da Abdullahi bin Ja'far. Wa fi asanidiha kulliha da'af, sai dai a wancan ruwayoyi akwai rauni. Wa zakara al-Uqayli anna asanid al-hadisi kullaha layyina. Imam al-Uqayli yana cewa dukkan isnadojin wannan hadisi suna da taushi. Wa ba'daha aslahu min ba'd, amma wasu sun fi wasu inganci. Wa bi kulli hal, ko dai ta yaya, fa tariqu Hinf allati kharrajaha at-Tirmidhi hasana jayyida. Wannan bayanin wani zai ce to me amfanin shi, tunda duk gashi ma an tsiryanta hadisi, an cire masa tufafi, ana ta bayanin wasu sirri nashi. Abinda malamai ke nufi da wannan, su gaya maka irin kafuwar hadisin da irin yanayin yadda yake da jijiyoyi da kuma yadda yake da shaidu a can da can da can da can da duk suka tattaru suka sa hadisin ya zama jayyid ko ya zama hasanun, maimakon ka gan shi kamar hadisi ne mai rauni. Kuma a haka ake cewa to in tushen ka ya zanto mai ƙarfi, to yanzu za ka ɗora dukkan sauran gini a kansa ba tare da tunanin rushewa ba. To wannan shine abin da ya shafi isnadi. Akwai lokaci mu ɗora ko mu tsaya?
Biyu ya yi gaba 11.
Ha, inda lokaci ya yi ka yi batun gaba, ai gaba ko ina gaba ce. Wa hadha alhadith yatadammanu wasaya azima. Bayan jin abin da ya shafi isnadin hadisi, malam sai ya shiga kuma baje albarkatu da hadisin ya kunso. Ya ce wannan hadisi ya kunso manyan wasiyoyi masu girma wa ƙawa'idu kulliya, da wasu ƙa'idoji waɗanda suke kulliya, komi ya shiga ciki, min ahammi umuruddin, na daga mafi muhimmancin al'amuran addini. Hatta ƙala ba'dul ulama, cikin kirarin wasu maluma ga wannan hadisi sun ce: tadabbartu hadal hadisa fa adhashani. Na tsaya na yi tadabburin wannan hadisi, sai ya firgitar da ni, sai ya sanya ni wani irin mamaki wanda abin da ya kunso ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam. Wa kittu atish, ya ce sai na kamar zan tashi sama saboda ababen da na san ya ƙunsa ko na gano ya ƙunsa. Fawa asafa minal jahli bi hadha hadis, ya ce kai, an gama da wanda ya jahilci wannan hadisi, ai yayi asara duk wanda bai fahimci wannan hadisi ba, an sha da shi, domin ya bar ilimi mai tarin yawa, ya ba alkhairai da yawa, in ji wannan malami. Wa ƙillatar tafahumi li ma'anahu, haka akwai abin takaici ga masu ƙarancin faɗaɗa fahimtar ma'anonin shi. Qultu wa qad afarattu li sharhihi juz'an kabiran. Imam Ibn Rajab ya ce kai, sai da na yi wani littafi mai kauri a sharhin wannan hadisi kaɗai, na faɗaɗa magana mai gwaɓi game da shi, juz'an kabiran. Ya ce wa nahnu nadhkuru hahuna maqasiduhu ala wajhi al-ikhtisar. Ya ce abin da ke wancan littafin zan ɗan tsunko muku a nan in fidda wasu gwalagwalan fa'idoji, amma a taƙaice, domin ba zai faɗin wancan ba, insha Allahu ta'ala. Ya ce haka abin zai faru da ikon Allah.